Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwa 'yan Nijar mazauna Libya, dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku. A madadin ku ina gaishe da kwatankwacin 'yan Nijar gaba ɗaya, da wanda ke cikin ƙasa da wanda suke wajen ƙasa, kowa da kowa ina mana fatan alkhairi. Duka masu son su ga Nijar ta ci gaba, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki ƙasarmu da 'yan ƙasarmu gabaki ɗaya. 'Yan uwa 'yan Nijar mazauna Libya, kira da muka yi na ranar 10 ga watan Oktobar da ya wuce, muka yi zama, muka ɗauki shawarwari, ƙuduri, yaya za mu yi mu kama ma 'yan ƙasarmu bisa ga harkan tarbace ko in ce taimakekeniya na juna da juna da ya kamata mu yi shi, ko kuma nuna ma ƙasa muna so mu ga ta ci gaba, kuma muna so mu nuna ma mahassadan ƙasa da cewar ƙasarmu da su ko babu su za ta ci gaba. Bisa ga wagga zama mun yi ƙoƙari cewa yaya za mu yi mu ga ɗan Nijar da mai ƙaramin ƙarfi da wanda ke da ƙarfi duka a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ga an tarbata wani abu ɗan kaɗan na wanda ya kamata a miƙa ma ƙasa saboda faranta ma jagorori da 'yan ƙasa rai. A'a, wanga taimako ko in ce tarbaceceniya da al'umma suke yi, akwai wasu mutane miyagu wanda suke ganin cewar a'a, ƙasa ta gagara ko kuma jagorori sun gagara, taimaka musu ne ake yi. A'a, ba haka ba ne. Shi wanga ana yin shi ne saboda son nuna ma ƙasarka kana ƙaunarta. Kuma mu da kanmu nan masana ne ko kuma sani ne gare mu, mun yi zamantakewa a ƙauyuka daban-daban inda za a yi naɗin sarauta na wani sarki, wani ya ɗauko tsaba tiya 10 ya ba da, wani ya ɗauko zakka 5 ya ba da, wani ya ɗauko kaza ya bashi, wani ya ɗauko ɗan akuya ya ba da. Duka wanga ana yi ne saboda a faranta ma jagorori rai, kuma ƙara ba su ƙwarin gwiwa na su tabbata da 'yan ƙasar ga suna ƙaunar ƙasarsu. A'a, ba wai mun yi ba ne, a'a, don saboda wannan abin da muka ya wadaci ƙasa daga yau har halin ƙarshe. A'a, muna yin shi ne saboda ƙara danƙon zumunta tsakaninmu da mu 'yan ƙasa da jagororinmu na ƙasa, da 'yan ƙasar da suke cikin gida, da 'yan ƙasar da suke ƙasar waje. Dukanmu ɗaya ne. Kun ji abin da ya sa muka sanya wannan gidauniya, don saboda mu ma mu gwada namu ɗiyauci da namu ya kamata a kan ƙasarmu da 'yan ƙasarmu. Saboda duk wanda ke ɗaukowa ya faɗi irin kalan nashi maganganu a kan ƙasarmu, mu babu abin da za mu ce mai, babu raddin da za mu ce mai, sai dai mu bar mutum da Allah. Kuma abin da muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi da ya kawo mana wanga yanayi na sauyi, kuma shi zai kawo mana dukkan warwara a duk matsalolin da ƙasa take ciki. A'a, ba ɗan adam ba, ba wani ba. To muna roƙon 'yan uwa bisa ga wannan kira da muka muku na ranar 10 ga wata, yau 19 muke ga watan Oktobar, Alhamis, gobe Juma'a, da cikin wa'anga sati masu kamawa akwai mobilisation na 'yan ƙasa da za su bi wurare-wurare, fuwaye-fuwaye, ko in ce baraka-baraka, inda aka iske al'umma kowa ko mahatta aka iske ka. An ba ka da abin da za ka ɗauka ka miƙa na alkhairi, ka ɗaga hannu ka yi wa Allah roƙo, ka roƙi Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala na cewar Allah Ubangiji ya wa Nijar buɗi. Allah ya zaunar da Nijar lahiya, Allah ya ba mu haɗin kai 'yan ƙasa gabaki ɗaya kamar yadda ya ba mu a yanzu ya ƙara mana. Haka muke so bayan Allah mu roƙa ma ƙasa alkhairi ba sharri ba. Duk mutumin da yake da ya miƙa hannun shi, ba ka da hannunka, addu'a ta wadace mu, kuma ka miƙa hannun naka ma muna bara addu'a har yanzu. To jama'a, 'yan uwa, muna kira, in dai akwai kuskure a cikin bayanai da muke yi, ɗan adam ajizi ne, tara ne bai cika 10 ba. Muna buƙatan gyara, a gyara mana. Allah Ubangiji ya tsarkaka mana halcukanmu. Allah ya bar mana ƙasanmu, Allah ya taimaki 'yan ƙasanmu ga ƙasanmu gabaki ɗaya.
Kuma wagga gidauniya buɗaɗɗa ce, duk wanda aka miƙa ma hannu, in ba ka da abin da za ka ba da, har yanzu ƙarin kira muke yi, ka faɗi alkhairi ga ƙasanmu. Muna roƙon duk mutane waɗanda suke hutawa kullum suna faɗar sharri bisa ga ƙasashenmu, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsarkaka musu zukatansu, ya maido su tare da mu, a yi zaman lahiya, a wa ƙasa addu'a, ƙasa ta ci gaba, kuma al'umma su samu yalwa da walwala cikin al'ummar duniya. Alhamdulillahi, mun gode, Allah saka da alheri 'yan Nijar. Allah Ubangiji ya bar mu tare. Kuma har yanzu dai muna ƙara kira ga neman gafara bisa ga kuskure. Shi ɗan adam mai kuskure ne, insha Allah. Kuma wanga gidauniya ta taimako tana buɗe daga Junub abin da ya kama zuwa Sharak, daga Garab abin da ya kama ya zo zuwa Bahar, ko ina duk ɗan Nijar inda yake ya kamata in an zo an tsaya mishi, ya ga idanun mutane na kamalallu masu son wannan, ya ɗauka ya miƙa. Allah shi mishi albarka, Allah shi ma ƙasanmu albarka. Mun gode, Allah saka da alkhairi.